Tashar Miki Labari ne muku barka da warhaka. Fitaccen ɗan jaridan nan wato Abdulbaki Aliyu, wanda ya ƙirƙiro da Ranar Hausa ta Duniya, ya gana da ministoci uku na Nijar. Ya fara gana da Firaministan ƙasar Nijar wato Aliyu Muhammad Lamine Zeine, sannan da ministan matasa da wasannin motsa jiki da kuma ministan farfaɗo da al'adu. Wannan ganawar da an yi ta ne a babban birnin Yamai, inda aka tattauna kan shirye-shiryen bikin Ranar Hausa ta Duniya da za a gudanar a ranar 26 ga watan Agusta shekarar 2025 a Daura, Katsina. An daɗe ana rayar da al'adun Hausa ta wannan ranar. A wannan shekara zai zama karo na 10 da ake shirya wannan bikin. Taken bikin bana shine amfani da harshen Hausa wajen wanzar da zaman lafiya. Abdulbaki Aliyu ya gayyaci hukumomin Nijar domin halartar taron a hukumance da zai gudana a garin Daura na Katsina, tarayyar Najeriya. An ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Za mu saurari jawabin makirkirin Ranar Hausa kan makasudin assasa wannan rana da kuma ƙalubalen da ya fuskanta. Ga dai jawabinsa kamar haka.
Ranar Hausa ta Duniya rana ce da aka ware domin tallata harshen Hausa da kuma al'adun al'ummar Hausawa, wanda mun fara wannan biki ne a shekara ta 2015, wanda makasudin wannan abin shine domin ƙoƙarin wayar da kan 'yan uwa da kuma ƙoƙarin haɗin kai na al'ummar Hausawa da duk wani mutum mai jin Hausa a ƙasashen yammacin Afirka. Babban ƙalubalen da muka fuskanta lokacin da muka fara wannan biki shine yadda wasu mutane ba su waye ba, ba su fahimci abin da muke so mu ba, domin mu ga cewa mun haɗa kan al'ummar mu, musamman akan abin da ya shafi al'ada da kuma tarihin mu, domin harshen Hausa ya wanzu sosai a cikin ƙasashen yammacin Afirka, musamman a Najeriya da Nijar da wasu ƙasashe, wanda idan aka samu hakan, ko shakka babu za a samu haɗin kai da kuma taimakekeniya da ci gaban al'ummar mu. Babban nasarar da za mu ce mun samu, alhamdulillah, shine wannan biki da an fara shi ne a kafafen sada zumunta, wanda yanzu a cikin yardar Ubangiji a wannan shekarar za a gudanar da wannan biki a ƙasashe kusan 25. Sannan ƙasashe da dama suna sanyawa a cikin kalandar su wannan biki a kowace shekara, inda al'umma ke taruwa su sanya tufafi da hula, a haɗu a sada zumunci, a gaisa da juna, a kuma tunatar da juna game da muhimmancin haɗin kai da taimakon juna. Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin shugabancin Janar Abdulrahman Tchiani ta ayyana harsuna guda tara a matsayin harsuna na ƙasar, wanda harshen Hausa shi kuma aka bashi mukami na musamman, ya zamanto shine harshen ƙasa. Wanda ko shakka babu wannan yunkuri ne mai kyau, wanda kuma abu ne wanda zamu iya cewa kusan gabaki ɗaya a yammacin Afirka ma shine na farko da gwamnatin Nijar ta ɗauka.
Masu kallon mu da sauraron mu, ko za ku halarci wannan taron? Sai mun ji ku. Mike Labari, Shamsiya Abubakar, birnin Bruxelles, Jamhuriyar Belgique. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.